Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin darasinmu na tara a cikin littafin dawwammamen haske Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama abin tinƙahon talikai, littafin Shehin Malami Sheikh Fathallah Gulan. A darasinmu na takwas mun kammala bayani ne akan abin da ya shafi shimfiɗa game da wannan littafi mai matuƙar muhimmanci. Mun ce insha Allahu a wannan darasi namu na tara za mu fara kai tsaye daga wato sashi na farko na littafin, inda zai yi magana gaba ɗaya kan abin da ya shafi annabawa da manzanni. Magana akan annabawa da manzanni zai taɓo mana abubuwa da yawa, zai kuma ɗauke mu lokaci muna yi cikin ikon Allah. Da farko dai zai taɓo abubuwan da suka shafi manufofi na aiko annabawa, manufofin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawa zuwa ga bil'adama, sannan sifofin annabawa ɗin, ma'ana sifofinsu gaba ɗaya yadda wato suka kasance. Sannan za mu duba yaya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na shugaban annabawa da manzanni sifofin suka fi fitowa a tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah wannan shine abin da za mu yi. Wato muna da babi uku kenan a cikin wannan kismin. Za mu fara da babin farko, wanda shine aiko manufa na aiko annabawa da manzanni. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya annabawa da manzanni su zama suna da bambanci a tare da su wurin martaba da wurin daraja. Sai dai duk da haka akwai abu guda ɗaya da ya haɗa su wanda babu wani annabi wanda ba yana kan wannan matsayin ba, wato shine annabawa gaba ɗaya dukansu sun haɗa kan zaɓaɓɓu ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ne ya zaɓe su, shi ne ya tarbiyyance su, shi ne kuma ya fifita su akan sauran halittu. Shi ne ya sanya zukatansu suka taƙaita, ba sa juyawa cikin komai sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta da abin da yake so. A kan shi suke tafiya, a kan shi suke tunani. Da haka annabawa da manzanni haka suka kasance, kuma annabinmu sallallahu alaihi wasallama a irin waɗannan sifofin na zaɓen Allah subhanahu wa ta'ala da kuma taƙaita al'amuransa gaba ɗaya da tunaninsa da komai nasa akan Allah subhanahu wa ta'ala shine yake kan gaba, shine yake ƙololuwa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama baya kallon komai, ba kuma ya duba zuwa ga komai idan ba abin nan zai kai shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba ne. Za mu iya cewa babu wani abu da ya iya jan hankalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya juyar da shi ga barin Allah Maɗaukakin Sarki. Ya buɗe idonsa tun farkon rayuwansa, ba wani abu da ya cika idon in ba Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba. Haka ma sanda zai rufe idonsa ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, abin da yake ta cewa kenan: Allahumma rafiqul a'la, Allahumma rafiqul a'la. Ma'ana ya Ubangiji zuwa kusanci mafi ɗaukaka, ma'ana kusanci da kai subhanahu wa ta'ala. Mu duba mu ga irin yadda Sayyidatina Aisha, Allah ya ƙara yarda da ita, take cewa, take roito mana yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a ƙarshen rayuwarsa. Tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake cikin rashin lafiya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi rayuwarsa a ciki, Yakan yi ma kansa, wato yakan karanta ma kansa suratul ƙula'uzai guda biyu, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, sannan ya tofa ya shashafa jikinsa. Ta ce lokacin da jikinsa ya yi nauyi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama ni nake karanta masa ina shafa masa a jikinsa. Wani lokaci da na zo zan shafa masa, sai ya riƙe hannuna, sai ya ce wato ya riƙe hannuna, sai na ji shi yana cewa Allahumma gfirli waj'alni ma'ar rafiqil a'la, ya Ubangiji ka gafarta mini ka sanya ni cikin mafi kusancin wato ɗaukaka, ma'ana kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka abin da muka sani a nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama baya buƙatan wani kusanci a duniyansa in ba kusanci na haƙiƙa ba, shine kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala ubangijinsa. Don haka babu wani abu da yake so ban da wannan. Don haka menene idan da ya zama na annabawa tun daga farkonsu rayuwansu har zuwa ƙarshen wato wafatinsu ba wani abin da ke jan hankalinsu ko ba wani abin da ya dame su in ba su kasance tare da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ba. Menene dalilin zuwansu wannan duniya? Menene na dalilin zuwansu su zo su wahala, su a ƙuntata musu, a tsangwame su, a yi musu komai mara daɗi? Me zai sa ba su ci gaba da zama can a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, su ba su zo duniyan nan ba su fuskanci matsaloli irin waɗannan abubuwan? Da haka wayannan su ne abubuwan da ya kamata mu tambaya, musamman Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya rayu a cikin wannan duniyar har ya bar duniyan a cikin wani rayuwa wanda yake za ka iya cewa rayuwar nan akwai babu wato irin jin daɗi da kayan alatu na duniya irin yadda masu mulki da masu dukiya suke facaka da dukiyarsu. Don haka shin an aiko su ne saboda cimma wata manufa, a isar zuwa ga wata manufa? To don haka wannan shine abin da za mu yi ƙoƙari mu bayyana a cikin wannan wato fasali ko kuma a cikin wannan babi da za mu yi magana akan sifofin annabawa. Muna da dalilai guda biyu, su ne za su sanya mu gabatar da wannan jawabi. Dalilinmu na farko, saboda a san irin matsayin girman annabta da irin yanda za a nisanci annabta da duk wani sufofi waɗanda za a sufanta mutane na gama garin mutane. Ma'ana manufanmu shine mutane su fahimci yaya girma da darajar annabta yake, sannan shin abu ne mai yiwuwa a iya danganta annabawa da mutane a ce mutane ne kamar mu, ba su da wani bambanci daidai da mutane gama gari? Wannan yana ɗaya daga cikin abin da za mu wato manufanmu na yin wannan tattauna wannan matsala na manufar samuwar annabawa. Sannan kuma za mu mai da martani ko kuma raddi ga waɗanda suke ganin cewa annabawa mutane ne ordinary kamar sauran mutane. Manufa na biyu kuwa, wannan za mu yi nuni ne zuwa ga manya-manyan ayyuka na annabawa da irin yanda ya kamata wato mutane waɗanda za su ɗauki aiki irin na annabawa su kasance. Don haka muhimmancin wannan abin muhimmanci ne mai matuƙar muhimmanci wato mai girma, wanda idan muka tsaya za mu ga cewa za mu fa'idanta ƙwarai, za mu sanya annabawa a matsayinsu na annabawa, ba matsayinsu kawai na mutane masu jiki da gaɓoɓi kamar ɗan adam, suna cin abinci suna zuwa kasuwa, ba kawai wannan ba. Na biyu kuma za mu ga irin wato yadda ya kamata duk wanda ya bi hanyar annabawa ya kasance, saboda ga irin yadda suke kuma an umarce mu da mu yi koyi da su. Babu shakka a cikin manya-manyan dalilan zuwansu wannan duniyar wanda yake shine ke kan gaba, za mu iya cewa akwai tsari na su zamo bayi na Allah subhanahu wa ta'ala. Babu shakka an aiko annabawa zuwa ga ɗan adam ne domin manufa ɗaya ne daidai da manufan halitta. Ma'ana dalilin da ya sa aka aiko annabawa shine dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halitti mutane da aljanu. Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma'ana ban halicci aljani da mutum ba sai domin su bauta mini. Don haka babban manufa wanda wato annabawa suka zo domin shi, ko kuma da manufan da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta saboda shi, shine a san shi a kuma ci gaba da gabatar da ibada aikin ibada zuwa gare shi, kuma ibada ta zamo sahihiya, ingantacciya, ba gurɓatacciya ba. Zuwa annabawa duniya da ma samar da halittu baki ɗaya, musamman halittar ɗan adam da aljani, ba an yi ne saboda su zo su rinƙa yin gasa wurin tara dukiya da 'ya'ya da manyan gidaje ba, ko kuma su zo don su ci abinci, su ci abin sha, su ji daɗin duniya ba. Duka waɗannan abubuwa ne waɗanda jikin ɗan adam yana buƙatar su, amma ba fa su ne manufofi na halittar ɗan adam a doron ƙasa ba. Don haka annabawa da manzanni sun zo ne domin su isar zuwa ga wannan manufa mai matuƙar muhimmanci, su jagoranci mutane zuwa ga ingantacciyar hanya wanda za ta kai zuwa ga shiryarsu zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Alƙur'ani mai girma ya yi mana nuni zuwa ga wannan abu, inda Allah Subhanahu wa ta'ala yake faɗi a cikin Suratul Anbiya: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ma'ana, ba mu aiko wani manzo kafin ka ba, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, face mun yi masa wahayi cewa shi fa Allah Subhanahu wa ta'ala ba shi da abokin tarayya, ba shi da wani, babu wani sarki da gaskiya, Allah na gaskiya in ba shi ba, in ba Allah Subhanahu wa ta'ala ba, don haka ku bauta mini. A wani wurin kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa: walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah, basiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Ma'ana, lallai haƙiƙa mun aiko wa kowace al'umma da manzo akan su bauta ma Allah Subhanahu wa ta'ala, su nisanci duk wani abu wanda yake shagaltar da su ga barin Allah Subhanahu wa ta'ala. Da haka a cikin mutanen na akwai waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya shiryatar da su, akwai kuma waɗanda dama can Allah ya hukunta su ɓatattu ne. Don haka ku shiga cikin tarihi, ku yi nazari, ku ga irin yadda al'amura suka gudana a bakin, wato a doron ƙasa, ku ga yaya sakamakon waɗanda suka ƙaryata wannan saƙo wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawa da shi, ya sakamakonsu ya kasance. Wannan aya ƙarar take bayani akan dalilin da ya sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawa da manzanni, shine a nisanci bauta ma gumaka da kuma duk wani abu wanda yake da alaƙa da irin wannan na son zuciya, a shiryatar da mutane zuwa ga bautan Allah Subhanahu wa ta'ala, bauta na haƙiƙa, a kuma ɗauki annabawa su zamo abin koyi wanda za a rinƙa su zamo jagorori da za su jagoranci al'umma wurin kyawawan ɗabi'u da wurin kyawawan wato mu'amala. Annabi sallallahu alaihi wasallama a irin wannan wato aiki na annabawa, za mu iya cewa aikinsa ma shi ya ninka wannan. Kasancewan shi wato Annabi sallallahu alaihi wasallama rahama ga talikai, kuma duk da haka an ɗaura mishi alhakin kira ne zuwa ga mutane da aljannu baki ɗaya. An ruwaito hadisi daga sahabi mai girma Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a daren jiya na kwana ne ina karantar da aljanu a yankin wani rubu'i na Ƙur'ani a yankin nan wani wuri da ake ce da shi Alhajun. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isar da saƙonsa zuwa ga mutane da aljannu, ya gabatar da aikinsa na rayuwa, to lokacin komawa zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi. Don haka ne muka ji shi a ƙarshen rayuwarsa sallallahu alaihi wasallama yana cewa lallai Allah Subhanahu wa ta'ala ya baiwa wani bawa zaɓi akan ya zaɓi tarkacen duniya, a cikin tarkacen duniya ya zaɓi abin da yake so, ko kuma ya zaɓi abin da yake gurin Allah Subhanahu wa ta'ala, wanne zai zaɓa? Sai kuwa ya zaɓi abin da ke gurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan bawan ba wani ne ba, wato bawan da Allah ya zaɓa in ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Abu na biyu, bayan wato kasancewa bawa na gaskiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, akwai kuma manufar isar da saƙo. Wannan ma wani manufa ce mai girma na aiko annabawa da manzanni, shine su gabatar da al'amuran da ya shafi addini ga mutane. Ba su zo duniya ba sai domin su sanar da mutane matsaloli da suke da alaƙa da ibada, Da kuma ta isar mana da abubuwan da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya bayar da umarni da abubuwan da ya hana, su kuma zo su gaya mana abubuwan da aka wajabta a kanmu. Da haka ba mu san ma'anan sallah da azumi da zakka da hajji ba sai da annabawa suka zo. Da haka ba mu san matsayinmu game da abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya haramta, irin su giya da caca da zina da ɓoye kayan abinci har sai ya yi tsada domin a gallaza wa mutane, da riba, da ba mu san waɗannan matsayinsu a cikin rayuwarmu ba. Don haka duk waɗannan abubuwan ba mu san su ba sai ta hanyar annabawa da manzanni. Don haka za mu iya cewa wannan aiki da suka zo yi shine aikin isar da saƙon Allah Subhanahu wa ta'ala. Annabawa da manzanni gaba ɗayansu, duk da bambancin da suke da shi a cikin furu'a, to duka sun zo ne domin isar da wannan muhimmin saƙo, saƙon da ya zo daga Allah Subhanahu wa ta'ala, domin su zama wata sila wadda za su haɗe tsakanin bayi da Ubangijinsu. Alƙur'ani mai girma ya bayyana mana wannan manufa da wannan aiki mai muhimmanci da annabawa suka zo suka yi. Allah yana cewa: alladhina yuballighuna risalatillahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi hasiba. Ma'ana, yana bayani akan annabawa, yake ce su ne waɗanda suke isar da saƙon Ubangiji Subhanahu wa ta'ala, suna jin tsoronsa, ba sa jin tsoron kowa in ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Lallai Ubangiji ya isa ya zamo shine mai yi musu hisabi, shine mai yi musu al'amura, don haka Ubangiji kawai suke kallo. Don haka annabawa sun zo ne domin su isar da wannan saƙo, kuma ba wani abin da yake musu tasiri ko kuma yake sanya su su zamo sun yi ji tsoro. Babu wani abin da yake iya zamowa ya tsaya ya hana su gabatar da wannan aikin. Domin su mutane ne waɗanda ba su san wani abu sunan shi tsoro ba, tsoronsu gaba ɗaya na Allah Subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne. Game da wannan ne ma za mu samu wato a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah Maɗaukakin Sarki yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana ce masa: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas inna Allaha la yahdi al-qaumal kafirin. Ma'ana, ya kai wannan manzo, ka isar da saƙo da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar maka, saƙon da ya zo maka daga Ubangijinka mai baka kulawa. Idan baka yi haka ba, to kan baka isar da saƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ba. Don haka ka sani Allah dai ya baka kariya ga barin mutane, babu yanda za su yi da kai. Allah baya shiryatar da mutane waɗanda suke dama can kafirai ne tun asali. Ma'ana, idan har ka taƙaita wurin isar da saƙon Allah Subhanahu wa ta'ala, wurin isar da wannan saƙo, to ka sani cewa wannan taƙaitawan ba zai taƙaita a kanka ba, taƙaitawa ne wanda yake da alaƙa da rayuwar al'umma baki ɗaya. Rayuwa ce ta zamantakewar mutane gaba ɗaya za ta samu tasgaro, za ta samu koma baya. Don haka aikinka shine ka haskaka wa dukkan bil'adama baki ɗaya hanyar isansu zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala da hanya ta shirya. Don haka idan da za a samu takaitawa ba a isar da wannan saƙon ba, gaba ɗayan bil'adama ne za su shiga cikin duhu da cikin ƙasƙanci da koma baya, ba kuma za su samu ranar samun mafita ba har sai sun zo sun samu wannan kyakkyawan saƙon. Hakikanin al'amari, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san muhimmancin wannan saƙo da Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko shi domin sa. Saboda haka ne ma aka aiko shi da wannan saƙon mai matuƙar muhimmanci kuma mai girma, saƙon da Allah Subhanahu wa ta'ala ya kira shi da cewa ƙaulan thaqila. Bayan Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da wannan saƙo mai muhimmanci kuma mai tsarki na isar da addini, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bazama, ya tashi, babu inda baya zuwa domin isar da wannan saƙo, babu ƙofan da bai ƙwanƙwasa ba. Duk inda yake tunanin cewa idan ya je za a amsa wannan saƙo, za a amsa cikin mutunci da karama, to Annabi sallallahu alaihi wasallama zai je. Inda ma ba za a saurare shi ba, sallallahu alaihi wasallama ya je. Don haka ɓangaren masu hamayya da shi da maƙiyansa kuwa, waɗanda suka nuna rashin muhimmanta wannan saƙo da ya zo da shi, wasu ma suka fara ƙoƙarin ganin cewa bari su ƙaurace mishi, su daina zama da shi, su daina sauraron shi, balle har ya shagaltar da su ko kuma ya gaya musu wannan saƙo. Wannan shine marhalan farko da suka fara ɗauka. Daga baya kuma suka koma suna yin mishi izgilanci da suhuriya, A marhala ta ƙarshe kuma suka koma suna cutar da shi da nau'o'i iri-iri na azaba, fara tun daga sanya ƙaya a hanyar da sallallahu alaihi wasallama yake wucewa, su zo su watsa ƙaya saboda ya cutu, ko kuma su ɗauko ƙazanta na kashin dabba su rinƙa sa masa a lokacin da yake sallah yake gabatar da sujada ma Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala, da nau'o'i iri-iri na wulaƙanci da ƙoƙarin ƙasƙantarwa. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da wannan abin bai yi koma, bai nuna gajiyawa, bai kuma koma baya ko kuma ya ɗebe ƙauna ko kuma a ce himmarsa ta koma baya game da wannan al'amarin ba. Saboda menene? Saboda ai shi wannan aikin da yake yi dalilin zuwansa ma duniyan kenan, yana ɗaya daga cikin manya-manyan manufa na zuwan shi duniya. Don haka zai ci gaba da kiran mutane, sawa'un sun karɓa ko ba su karɓa ba. Don haka ya ta kiran mutane cikinsu da maƙiyansa na wato wanda suke tsananin ƙiyayya tare da shi sallallahu alaihi wasallama, yana bin su yana isar musu da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Babu wanda zai iya iyakance cewa ga yawan mutane da suke ƙin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya same su ya isar musu da saƙo, irin su Abi Jahal da Abi Lahab, yana gaya musu gaskiya yana kiransu, sannan kuma yana yawo kasuwa kasuwa, yana ziyartar mutane a hemominsu a wurin bauta, yana isar musu da saƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Manufansa shine ya zamana su samu su karɓi wannan saƙo, su shirya, su nisanta kansu daga shiga wuta. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyashe mu. Don haka a farko dukkan waɗannan ƙofofi da ya ƙwanƙwasa kusan ya same su duka a rufe ne, babu wanda ya amsa. Don haka amma duk haka bai daina ba, yana isar musu da saƙo, yana kuma zuwa inda ya kamata domin ya isar musu da saƙo. A ƙarshe dai lokacin da ya samu wato karaya daga mutanen Makka, sai ya ce to a garin Allah da yawa, sai ya tashi ya tafi Ta'if sallallahu alaihi wasallam. Garin Ta'if gari ne wanda yake da gonaki da kuma abubuwan da suka shafi wato dabinnai masu yawa da filaye da wuraren shaƙatawa, ba a iya ce wuri ne masu ni'ima haka. Don haka da ya tafi can garin Ta'if, sai mutanen Ta'if ɗin su ma wanda dukiya da wannan ni'iman da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya musu suka zamo sanadiyan girman kai da jiji da kai ɗinsu, sai kuwa suka cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallama fiye da yadda mutanen Makka suka cutar da shi. Suka haɗa ƙananan yaransu da wawayen cikinsu suka sa suka yi ta jifan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun jefi wanda shine abin alfaharin gaba ɗayan halitta sallallahu alaihi wasallam, mutumin da har mala'iku suna kunyan su yi ido biyu da shi, ma'ana su ƙura masa ido suna kau da kansu, amma su haka suka jefi Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka kore shi daga garin Ta'if. Ga Zaid ibn Harisa nan wanda yake ɗansa ne a lokacin na tabanni, yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine yake ƙoƙarin ya sa jikinsa ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama kariya daga yawan ruwan dutsen da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai dai duk da haka dutse sai da ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya sa wato jini ya fito daga jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan yanayi na ƙiyayya da mutanen Ta'if suka nuna masa, haka ya kama hanya ya je kusa da wani bishiya ya samu kariya. A lokacin ne mala'ika Jibrilu alaihi salam ya zo yake ce, ai gani nan mun zo tare da mala'ika ne wanda a shirye yake ya haɗa waɗannan dutsuna da suke gefen garin, ya rufe garin gaba ɗaya, ya haɗa su, ma'ana Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halaka mutanen garin in ka amince za a yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai karɓi wannan tayi da mala'ika Jibrilu alaihi salam ya yi masa ba, duk kuwa da cewa yana cikin hali na ga jini na zuba a jikin shi, gashi an cutar da shi, an cutar da ma'anawiyarsa sallallahu alaihi wasallam. Manufa dai yana fatan a ce waɗanne daga cikin waɗannan mutanen ya shiryu, saboda haka ya amsa ma mala'ika Jibril da cewa wannan bana buƙatan wannan. Kawai sai ya ɗaga hannunsa yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, Allahumma inni, Allahumma ilaika ashku da'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala nas ya arhamar rahimin anta rabbul mustad'afin wa anta rabbi ila man takilni ila ba'idin yatajahhamuni am ila aduwwin mallaktahu amri in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali Walakinna afiyataka hiya awsa'u li. A'udhu bi nuri wajhika alladhi ashraqat lahu az-zulumatu wa salaha alayhi amru ad-dunya wal akhirah min an tunzila bi ghadabak aw yahilla alayya sakhatuk, laka al-utba hatta tarda, wala hawla wala quwwata illa bik. Wannan addu'ar ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ta maimaitawa. Ma'ananta yana: ya Ubangiji, duk wani ƙarancin da rauni na ƙarfi na ina kawo shi zuwa gare ka, ina kawo kukan rauni na da kuma ƙarancin dabara na da yanda mutane suka ɗauke ni cikin ƙasƙanci. Ya fiyayyen masu rahama, ya Allah, kai ne Ubangijin duk wani wanda yake gajiyayye mai rauni, kai ne Ubangiji na. Wurin wa za ka miƙa ni, ya Ubangiji na? Shin zuwa ga mutum na nesan da zai mini wauta, ko kuma zuwa ga maƙiyin da ka miƙa al'amurana a gare shi, ko ma dai ya kai, ya Ubangiji, in dai har ba ka yi fushi da ni ba, to ni ban damu ba. Abin da nake so shine lafiyarka da amincinka, ni kam ya yi min yawa, ya yi min yalwa, ya yalwace ni. Ina neman tsarinka, ya Ubangiji, ka kare ni daga dukkan wasu abubuwa wanda za su sa ka yi fushi da ni. Ina roƙonka, ya Ubangiji, ka nesanta ni da wannan abubuwa, ka kuma yarda da ni yarda wanda yake wato ba zai taɓa samun wato a janye wannan yardan ba. Babu wani ƙarfi, babu dubara sai daga gare ka, ya Allah subhanahu wa ta'ala. Babu shakka wannan addu'ar ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a lokacin da mala'ika Jibril ya masa wannan tayi na a kashe mutanen Ta'if, a halaka su saboda sun cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu a darasinmu na gaba za mu ci gaba da wato tsayawa a kan wannan hadisa ta Ta'if, mu ga kuma wani abu da ya faru wanda shine ya faranta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama rai, ya sanya shi ya ji sauƙi daga abin da ya fuskanta a wannan gari na Ta'if. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Sai darasinmu na gaba idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai? Ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu, mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai? Ku ce manzo. Me ka sani akan manzo? Me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai? Ku ce manzo.